Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shekara 36 kenan da wafatin Imamu Khomeini, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai marja'ai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, waɗanda suka canza tarihi na wannan duniya. Imamu Khomeini, idan ana magana a kansa, da yawa mutane sukan ɗauka kawai shi wani mutum ne da ya tashi ya zo sai ya yi gwagwarmaya ya kafa gwamnati, amma ilimin sama ƙasa yake da sauran malamai. Amma idan muka yi bincike, za mu tabbatar da cewa a hakika al'amarin yadda yake shine Imam Khomeini ridwanullahi ta'ala alai malami ne, mujtahidi ne. Akwai bambanci tsakanin mujtahidi da marja'i. Mujtahidi shine wanda iliminsa ya tumbatsa ya kai matsayin mujtahidi, zai iya fitar da hukunce-hukunce. Marja'i kuma shine bayan mutum ya zama mujtahidi, to idan kuma ya wani lokacin shi zai sanar cewa ya ɗauki ragaman marja'iya, wannan jagoranci na addini, sai ya zama da mutane suna koma suna takalidi da shi. Tun bayan rasuwar malamin Imamu Khomeini, Ayatullahi Burujirdi, ya zamanto cewa malamai da yawa suka yi taro sama da, akwai lokacin da malamai sama da 20 suka yi taro akan a sanar a shelanta cewa Imamu Khomeini shine yanzu marji'in da za a koma wajensa bayan wafatin Ayatollah Burujirdi. Amma wanda ma yawa Imamu Khomeini wannan maganar, Imam Khomeini ya ce, "Kai ka koma ka tarbiyyantar da zuciyarka, marja'iya al'amari ne na jagoranci, ni kuma ina neman madadi da taimako na Allah Ta'ala, ba na son nauyin al'umma ya hau kaina." Malamai sama da su 22 suka haɗu a kan su shelanta marja'iyya ta Imamu Khomeini, amma Imamu Khomeini bai yadda ba. Kai, akwai malamai da suka haɗu suka shelanta marja'iyyar Imamu Khomeini, wanda sai da jami'an tsaro na Sha a wannan lokacin ɗaya bayan ɗaya suka bi su, suka kama su, suka kulle su. Saboda me? A tsarin gwamnati a wannan lokacin na ƙasar Iran, lokacin Sha, idan mutum aka shelanta shi yanzu marja'i ne, to fa yanzu ba za a kashe shi ba, ba za a kama shi a yi masa irin yadda za a yi wa waninsa ba. Wannan ta sa ita wannan gwamnati ta Sha ba ta son a shelanta marja'iya ta Imamu Khomeini, saboda duk lokacin da ta so kaddamar masa da abin da take so ta yi masa. Wannan ya sanya ya zamanto an kama Imamu Khomeini, ana son a kashe shi. Malamai suka yi gangami da yawa, daga ciki akwai Ayatollah Milani, akwai wato manya-manyan maraji'u suka.